Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To assalamu alaikum jama'a, wannan darasi da za mu kawo muku yana da buƙata mu dan wayar wa mutanenmu da suke wannan ɓangare na duniya, musamman ma kamar nan Najeriya, saboda za ku ji wasu kalmomi wanda ba ku fahimce su ba. To kasancewar malam dai ya kasance shi ma ɗan Indiya ne. Wannan wanda ta yi tambaya 'yar ƙasan Indiya ce, sannan tana bayani ne akan sharuɗa da yake cikin littafin addininsu na Indiya wanda aka gindaya sai wanda ya zo ce shine annabin ƙarshe ya cika wa'annan sharuɗan kafin su su amince da cewa shi annabi ne. To malam kuma kasancewan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a huɗubansa na ƙarshe yake wanda suka halicci wannan taron su isar da wannan saƙo ma wanda za su zo a bayansu. To shi sa ma wasu malamai suke kallon cewa wato yin da'awa domin kira ga shigowa addinin musulunci haƙƙi ne da ya race akan kowa, ba wai sai lalle malamai ba. To kasantuwan haka malam ya yunƙura ya karanci littafin addinai daban-daban kamar Christianity, Buddhism, Hinduism da dai sauransu, kuma hakan Allah ya ta bashi nasara da dama yake kafa musu hujjoji, ba wai don Kur'ani ya gaza ba daga littattafansu, saboda yawanci da dama littattafan wasunsu sun zo ne daga Allah, amma mutanensu suka yi ta canje-canje. Kamar yadda muka riga muka sani cewa a Kur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ce ya turo littattafai da dama da 'yan aikan Allah da dama wanda shi kaɗai ne ya san iyakansu a wannan duniyan. To mu kuma a Kur'ani Allah ya gaya muna littattafai guda huɗu, a Taura, Injila, Zabura da kuma Alkur'ani. To sai dai sauran littattafan iya hukuncinsu yakan kasance ne ma iya mutanen da suka yi wannan zamanin. To saboda haka Malam yake ta amfani da wa'innan littattafai yake zurfafa bincike, kuma a binciken da yake yi hakan Allah yake ta bashi nasara. Ɗumbin mutane da dama suna ta karɓan addinin musulunci. To duk wanda ya zo ya ce mana ga wani littafi na addini wanda ya ce daga Allah yake, mu ba ma gaskatawa, ba ma ƙaryatawa. Iya wanda muke gaskata da su su ne wanda muka gani wato a Kur'ani. To sai dai abin da zai baka al'ajabi, kusan duk littattafan da malai ta bincike a kansu na addinan, sai ka ga an yi ta samun bayanai wato akan annabin ƙarshe, kuma wannan bayanai suka yi ta dacewa wato da siffa, kamanni, gurin da zai zo, da kuma kai wasu littattafan ma har sabon manzon Allah za ka samu sunayensu.
Barka da yamma. A to ni lecturer ce, sannan kuma ni ɗaliba ce da nake bincike wato akan Islam da kuma sauran wato addinai.
To baki faɗi sunanki ba.
Sunana Dilima. Ina mutunta wato koyarwar da kake yi, sannan kuma ni ɗaliba ne nima da nake bincike. Ina da tambayoyi a wayannan gurare. Yanzu bari mu fara da littafin Bhavishya Purana, farni na uku a country, da da kuma Slokas 528. To kafin karanta surorin ina da ɗan bayani da nake so in yi kamar haka. Duk da cewa abu ne da na riga na sani, ka san kowane wato annabi wanda ake turowa wato yake zuwa da aikan Allah, to ya zama dole ya cike wato siffofin annabta da aka faɗa a littattafan kafin a amince. To kuma duk wanda ya zo ce shi annabin ne, in ya cike wato sharaɗin ko ya kashe 50 ne bai cike sauran 50 ɗin ba, to ba za a ɗauke shi a matsayin annabi ba. To wannan sharaɗi ne wanda kowa ya sani kuma yana nan a bayyane. To yanzu bari mu koma littafin Bhavishya Purana ɗin. To kuma kai bayani kace wannan bayanin annabtan da aka yi bai cancanci kowa ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To na yadda da kashi na farko na bayanin da aka yi wanda ka ce hakan shine. To amma ka sani akwai sauran wato kashi 50 wanda har yanzu ba mai da hankali kan shi ba. To yanzu ranka ya daɗe, barin ka maka wannan bayanan. Bayani akan lecha wato wani kalma ne wanda aka ciro shi wato daga Scientific Dictionary, wanda kuma ma'anansa shine wanda ya kasance ba Aryan ba, ko mutum mai zunubi, akwai mutum mai mugunta. Wayannan suna fasaran kalmomi guda uku da aka ba ma wannan kalma na Malaysia. To dangane da wannan bayanin, to shi Annabi Muhammadu za a kira shi mai zunubi ne ko kuma mai mugunta? To kuma ɓangare na biyu na cika wannan sharuɗa wato na zama wannan annabin, dole ya kasance wato shi daga Marustal yake, kuma fasaran kalmar shi ne wato ƙasan mutuwa, wato zai zo ne daga ƙasan mutuwa saboda maru, saboda kalmar maru an ciro shi ne daga kalmar Rum. Rum kuma a harshen kowa ya san mutuwa ne. To kuma tabbas kowa ya san wannan ƙasa da ake kira ƙasar mutuwa ba a yankin Arabia yake ba, saboda yanki ne wanda mutane ma kwata-kwata ba su iya zama a wannan yankin. A to kuma a sharuɗan annabtan da muka imani da shi na uku, sharuɗan annabtan ya nuna wannan shugaban da zai zo wato dole ya kasance ya yi wanka da abin da ake kira da Panchagavya, kuma wato da River Ganges. A to kuma sannan abu ne wanda kowa wato ya sani, To Ganges kowa sai yana nufi gangari ba ne, kuma kowa ya san wannan gangari ba a Saudi Arabia yake ba, a nan Indiya yake. Kuma dole an ce sai ya yi wanka a wannan wato kogi na Panchagavya. Kuma ma'anar Panchagavya abu ne da ake samu wato ke fitowa daga cikin saniya. Kuma abin da ake samu a saniya su ne madara, man shanu, ki da kuma fitsari da kuma kawuda. To sannan bayanin da zan yi akan wannan ɓangaren wato a keɓance. To dole wanda zai zo ya ce shine wannan annabi ya cika wa'innan sharuɗan. To in ka ce Annabi Muhammadu ne, to ina so ka gaya mun guri guda ɗaya kawai wato daga littafin Kur'ani inda aka ce wato Annabi Muhammadu ya yi wanka wato ko a cikin abubuwan da aka lissafin nan wato da suka fito daga cikin saniya, wato madara da curd, cheese, fitsari da kuma cow dung. To in ka nuna mu ina tabbatar ma yau zan karɓi Islam. Na gode.
Ƙanwata, kin faɗi gaskiya. Kika ce duk wanda ya zo ce shine wannan annabin kuma bai cika wa'innan sharuɗa da aka faɗa ba, wato sama da kashi 50 ba annabin ba ne. To na yarda da hakan, to kuma ki sani zan ansa duka tambayoyinki guda uku. Sannan kuma muga ko da gaske za ki karɓi Islam ɗin yau.